أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Ghana. Allah shi datar da mu. Ana cikin bukukunan sallah. An yi sallah ranar Litinin, Talata, Laraba, yau muna ranar Alhamis. Allah shi karɓa mana ibadojinmu. Allah kuma ya sa mu ga ta baɗin baɗin baɗaɗa. ‘Ya'yan uwa masu albarka, ya zama wajibi a mu zauna mu riƙa nazarin rayuwa, kuma sannan muna gaya ma kanmu gaskiya. A duk lokacin da malamai suka yi bayani, suka yi magana, suka kawo nassi ɓangaren ƙur'ani da hadisi, to ya kamata a matsayinka kai na musulmi mabiyin wannan addini sai ka bibiyi abubuwan da malaman suka faɗa, ka ga yadda rayuwarka take tsakanin rayuwarka da wannan abubuwa da aka faɗa. Domin ita rayuwar gaba ɗaya tana ƙunshe ne da saƙonni, wanda waɗannan saƙonnin ake so ka yi amfani da su a wannan gidan, domin shi zaman nan wato taƙaitacce ne. Ina nufin zaman gidan duniya taƙaitacce ne. Babban zama ko kuma zaman da za a yi na dindindin shine na gobe. Idan na ce gobe, ba ina nufin gobe Juma'a ba, ina nufin gobe lahira. To a wannan gidan da ake zama, a nan ne ake yin tanadi, ake yin guzuri na zaman wancan gidan. Idan ka yi tanadi da guzuri mai kyau, to shine zai ishe ka zama a can. Idan kuma baka yi tanadi da guzuri mai kyau ba, to kaga za ka tsinci kanka cikin ni'yasu, za ki tsinci kanki cikin ni'yasu, cikin wayo ni Allah. Ba ma fatar duk wani musulmi ya tsinci kanshi a cikin irin wannan yanayi. Duba da wannan, ya kamata iyaye mu sa ido sosai akan shige da ficen 'ya'yanmu, akan shigar zirga-zirgarsu. A irin waɗannan kwanaki akan samu matsaloli wanda ɗinke ɓarakar za ta yi wahala, sai abu ya ɓaci sannan kai za ka sani. Sai abu ya kai yanayin yadda ba za a taɓa ɓoyewa ba, ba za a taɓa, wato kai kaɗai ne matakin ƙarshe a matsayinka na uba, sannan iyayen mata za su sanar da kai. A lokacin kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ya ke uwa, ki san nauyin girman amanar take kanki, kamar yadda take kan uba, nauyin ki ke uwa da nauyin 'ya'yan yana kan shi, to ke ma haka nauyin 'ya'yan suna kanki. Ku lura da samarin da suke zuwa wajen 'ya'yanku, ku lura da fita da shigen 'ya'yanku, ina suke zuwa in sun fita. Na sha samun matsaloli, tunda mu masu magani ne, alhamdulillahi, na sha samun matsaloli, wallahi ban san iyakarsu ba. Na lokaci yarinya za ta ce ita so ɗaya aka yi, tun daga nan ta samu matsala a gabanta. Musamman idan muka yi magana akan maganin matsi ko mai, za ka ce so ɗaya. Idan ka bibi ka bibi ce da ran sallah, in ka bibi ka bibi za a ce mun je biki. In ka bibi bibi diddigin sai ka ji aka yi, za ka ji wajen tarurruka irin waɗannan, yadda iyaye suke sakin 'ya'yan, a nan ake samun wannan matsala. Daga an sha yaki an gama da ki. Sannan ku mata ku sani, ba ku da daraja, ba ku da ƙima, ba ku da mutunci wanda ya wuce gabanku. Ina nufin al'aurarku. Ki tsara gabanki, ki tsara al'aurarki. Haramun ne ga wani in ba mijinki ba. A duk lokacin da kika ba da gabanki wani ya amfani da ke, to ki tabbatar kin zubar da mutunci guda huɗu zuwa biyar, kuma kin Shiga wasu hali wanda Allah kaɗai shi zai fitar da ki. Na farko, kin zubar da ƙimar Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ki, ya miki wannan al'aurar. Kin zubar da mutunci, ko kuma mu ce kin ƙi karɓar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana wannan cakuɗuwa maza da mata ko kuma keɓancewa. Na huɗu, kin zubar da mutuncin iyayenki. Na uku kenan. Na huɗu, kin zubar da mutuncin ke kanki, ke kanki baki da mutunci, kin zubar ma da kanki mutunci, kin ci haƙƙin kanki. Sannan na biyar, kin ci mutuncin 'ya'yanki wanda za su zo. To tun kan aika a fara, ya kamata wannan keɓancewa, mace ta sha kwalliya, ta matsa jikinta. Ga irin ɗinkin da muka ga muka tsinci kanmu, duk wanda yake rayuwa a ƙasa Hausa yanzu ya ga irin ɗinkunan da yaranmu suke sawa suke fita. Wadda take sa hijabi ta aje hijabi sai gyale. Wadda take sa gyale, dama ita gyalen ne mai ɗan kauri, to yanzu ɗan ƙarami. Duk da an kawo su hijabai yanzu suna nan wanda ake yin su, alhamdulillah. Akwai wanda za ga akwai state ɗin da na gani su gaba ɗaya kwalliyarsu ta hijabi ce. Allah kuma ya ƙara musu albarka, Allah ya sa duk 'yan matanmu da matanmu su zamo haka. Ki ɗama jikinki, ki ɗame, ki je ɗakin saurayi tun ƙarfe 2 na rana, ba za ki fito ba sai ƙarfe 6 na yamma. Ko kuma ki shiga tun ƙarfe 5 ɗakin saurayi na yamma, ba za ki fito ba sai ƙarfe 8. Ga ki ɗamammiya, ga shi duk tudu da kwari ya fito a jikinki, ga shi kila kin ɗibi wani abinci kin tafi da shi, ko shi ya siyo wani abinci an ci an ƙoshi an sha. Me kuke tunanin zai faru? Wallahi akwai 'ya'yan da yawa da ba su taɓa sanin ɗa namiji ba sai a irin waɗannan lokutan. Saboda haka wajibinku ne iyaye ku san akwai babban nauyi a kanku, ku san kuma irin tambayoyin da za a yi muku idan mun je lahira, kuma mu san irin amsoshin da za mu ba Allah subhanahu wataala. Wannan 'ya'ya amana ne a gare mu, idan muka yi sakaci mu za a tambaya, duk da nasu, amma mu ma sai an same mu. So min ita mace haka take, ba ta tafiya wuta ita kadai. A lahira mace ba za ta tafi wuta ita kadai ba, sai ta janyo, ko dai ta janyo ubanta su tafi saboda sakacin shi, ko ta janyo ɗanta su tafi saboda sakacin shi, saboda ɗa yakan zama alwalin uwa a lokacin da uwa ta zama ta girma, shi ma ya girma, don har ɗa yana aurar da uwa. Ko kuma ta janyo mijinta saboda sakacin shi. To wannan dole ne ya zamanto an kiyaye wannan baraka da take ta faruwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kange mana 'yan matanmu da zaurawanmu da matanmu gabaki ɗaya. A kiyaye, a kiyaye 'yan uwa, a kiyaye, a kiyaye. Shaidan yana nan yanzu ya sako gayye shi cikinmu, yana ta shiga saƙo da lungu. Allah shi datar da mu, ya shirya mana da zuriyar nan. Kara manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.